Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu a ko'ina da masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da wannan tasha mai tarin albarka, New Africa TV Hausa. Idan kun tuna da kyau, a mawdu'in mu na giza ruh, wato abincin da ake ba ma rai. Yau abin da za mu duba tare da ku in Allah ya so shine cikin abin da rai ke buƙata shine yawan ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, zikiri. Allah yana yabawa masu ambatansa, Allah yana ambatansu. Allah ta'ala ce ku ambace ni na ambace ku, fadhkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Ku ambace ni, ni ma sai in ambace ku. Babu abin da ya kai zikiri sauƙi cikin ibadu ga baki ɗaya, dan ba kaya aka ɗora ma ba, ba kuɗi zaka bayar ba, ba wahala zaka sha ba, ba ihu zaka yi ba, ba kana inuwa, kana mota, kana kasuwa, kana gona, kana tuƙi, kana gida, kana zaune, kana tsaye, kana kwance, duk an yaddan maka ka yi lafuza ƙanana masu sauƙi akan harshenka, Allah ta'ala ya baka lada mai yawa. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa mutane su ambace shi, shi ma ya ambace su. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Allah Tabaraka wa ta'ala yana yaba masu ambatansa, suna tsaye suna ambatansa, suna zaune suna ambatansa, suna a kishingiɗe suna ambatansa, suna kwance suna ambatansa, kuma suna tunanin wato ainihin sammai, halittan sammai da ƙasa, idan ba Allah ba mai iya yinsa. Suna duba irin wato ainihin gwanintan Allah Tabaraka wa ta'ala wadda babu gwani kamar sa wajen halittan sama. In ka dubi sama a ko ina kake a duniya baka ganin ƙarshen sa, sai dai idonka ya ƙara abin da zai kalla. In ka dubi bayanka, in dai sama ne, ka dubi gabanka, gefenka, ko ina ka duba za ga sama bai taɓa urmewa ba. Ba kuma wato wani madogara da ya tokare shi ya tsaya. Rumfa ce babba wadda Allah ta'ala ke riƙe da ita, shi halicce ta. Wannan tunanin yana cikin ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala da nuna iko da isa na Allah wadda babu kamarsa. Shi shi kaɗai yake abinsa, ba mai taimaka masa. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana, ya Ubangijinmu, ma khalaqta hadha batila. Ba dan wasa Allah ya halicci wannan ba. Allah ya ambaci wannan, ya halicci wannan ne domin mu 'yan adam da jinnu mu gane irin matsayi da girma na Allah Tabaraka wa ta'ala, mu bauta masa, mu nisanci wato ainihin saba masa. Yan uwa masu girma, zikiri ba yi da wahala. In kace subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wannan kalmomi yan kaɗan wadda cikin mintoci kaɗan zaka faɗe su, sun fi duniya da abin da ke cikin sa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma Rasulullah san ya dinga gaya mana zikirori ƙanana, ba su da wahala, masu sauƙi. In kai da sallah, astaghfirullah, astaghfirullah, bayan ka ƙara wannan, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kai tasbihi, subhanallah, subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah, alhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar 33. Ka cika da kalma ta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa'annan duk zikiri ne. Allah ta'ala yana son mu ambace shi. Kalimatani khafifatani fil lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wa'annan kalmomi kankanana, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Allah ta manzo sun san yayi bayanin su, ya ce kalmomi ba su da nauyi, amma suna da nauyi akan mizani. A bakinka ba wahala, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kuma Allah yana son wa'annan kalmomi, kuma gashi suna da nauyi gobe kiyama a skelinka. Kuma ka faɗe su iya iyawanka, ba a ƙayyade maka ba, iya abin da zaka faɗa. Kana mota ka faɗa, kana gida ka faɗa, kana gona ka faɗa, kana makaranta, kana hanya, kana kogi, kana cikin ruwa, kana sama, kana ƙasa, duk ka faɗa. Allah ta'ala zai sa mala'iku su rubuta maka shi. Idan ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100 da asuba, ba mai samun lada kaman ka a ranar sai wanda ya fi ka faɗi. In ka ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim sau 100 a ranar, babu wanda zai riske ka wajen lada sai wanda ya faɗi kamar yadda ka faɗi ko fiye da kai. Wa'annan kalmomi ne kankanana, ba su da wahala, amma ga ladan su Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana su.
Shi yasa baka samun nutsuwan zuci da yawan kuɗi, baka samun nutsuwan zuci da yawan mata, baka samun nutsuwan zuci da yawan 'ya'ya, kai hatta ilimin idan baka yi shi dan Allah baka samun nutsuwa da shi. Amma abin da ke baka nutsuwa kai tsaye zikirin Allah tabaraka. Zikiri na sunna, kar ka kirkiro wasu zikirori da ba a saka ba. Kar ka je ka samu wani ya baka zikiri nashi, ka nemi zikirin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai ne mai iya baka zikiri ka riƙa. Idan wani malami ya baka, to ya baka zikirin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kada ya kirkiro. Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo sallallahu shi ya bi Allah kai tsaye. Wa ati'ullah wa ati'ur rasul, haka Allah ta'ala dinga maimaita a cikin Qur'ani. Saboda haka zikiri shi ke ba da wanda za a yi. Kan limamin anguwan kai je ya kwabo maka wani abu, ka zo kana harhaɗa suka ce kana zikiri. Kar wani shehi ko wani malami ko wani can ustazu ka ce mashi ka haɗa shi da Allah, haka Rasulullahi sassan ya ce a yi. Idan ya ce eh, to shi ne zikirin da za ka yi ka samu tsira. Domin duk girman ibada idan ba Rasulullahi sassan ya ce ka yi shi ba, ka je ka yi shi, to ka buga. Ko an gaya ma, ko ka sani ko baka sani ba. Shi yasa zikiri ba a yin sa da ka, ba a yin sadaka, ana bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wa'inda suka yi imani suke samun nutsuwa a zukatansu, ruhin nan da muke bayani, suke samun nutsuwa a cikin ruhinsu, a cikin zuciyarsu, suna samun haka ne idan sun ambaci Allah tabaraka. Qulubuhum bi dhikrillah, ala ku saurara, bi dhikrillah, da ambatan Allah, tatma'innul qulub, zukata suke samun nutsuwa. Allah muna roƙonka ka sanya mu gabaki ɗayan mu cikin masu yawan ambatanka, masu yawan wato ainihin gode maka, masu yawan tunanin irin girmanka, masu tsoron azabanka, masu kwaɗayin rahamanka, masu bin manzanka wanda ka turo sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka ka an san mana wannan gabaki ɗayan mu. Masu sauraro da kallon mu a ko'ina, insha Allah sai mun sake saduwa a gobe a daidai wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.